Yau Juma'a 30 ga watan Yuni na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanin labarai.
An ji wata gagarumar fashewa a kusa da shalkwatar sojojin Sudan da ke babban birnin Khartoum a jiya Alhamis, a cewar mazauna yankin. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence ya kai wata ziyarar bazata Ukraine a jiya Alhamis, inda ya gana da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky. Ana sa ran batun sakamakon boran shugaban mayaƙan Wagner Yevgeny Prigozhin da aka dakatar da kuma gudun hijirarsa zuwa Belarus za su mamaye manyan batutuwa bayan Ukraine a tattaunawar da za a yi a taron kolin NATO na bana.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma za a ji abin da wani mai fashin baki yake faɗi a kan rahotannin bayanan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na dalilinsa na ziyarar London.
Kin san sai ka san wane, ka san wane, yawanci ba sai ka je ka ga shi wane dan ba. Ban ce Buhari yana neman cin hanci ba, in za a bashi wani abu din wataƙila mutane ba za su kai masa ba directly, sai dai su kai haka wataƙila kamar sojan Mamman Daura. Abinda mutum nawa za su samu su ga Bola Ahmed Tinubu? Dan yanzu wasu ana nuna wasu tsohon gwamnati masu na kuka cewa yanzu ya share su, ba sa samu su gan shi.
A can ƙasar Kamaru kuma takaddama ce ta ɓarke tsakanin wani babban attajirin ƙasar da gwamnatin Afirka ta Kudu, inda ya garzaya kotu domin neman a yi mishi adalci. Kamar kowace rana irin ta yau Juma'a, muna tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. An ji wata gagarumar fashewa a kusa da shalkwatar sojojin Sudan da ke babban birnin Khartoum a jiya Alhamis, a cewar mazauna yankin. Duk da cewa manyan hafsoshin sojan da ke fada sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a lokuta daban-daban don hutun babbar sallah, an ga hayaki na tashi a yankin shalkwatar. Har yanzu dai ba a san abin da ya haddasa fashewar ba. Mutanen da ke zama a yankin mai tazarar fiye da mil 4 daga inda fashewar ta auku sun ji girgiza a bangon gidajensu sakamakon fashewar, abin da wani mazaunin yankin ya faɗawa kamfanin dillancin labaran AFP kenan. Haka kuma ba a tabbatar ko fashewar ta janyo asarar rai ba. Har ila yau a jiya Alhamis, ƙungiyar agajin Red Cross ta ƙasa da ƙasa ta ce ta taimaka wajen ganin an sako sojojin Sudan 125 da ke hannun dakaran RSF. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence ya kai wata ziyarar bazata Ukraine a jiya Alhamis, inda ya gana da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky. Pence shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican na farko da ya gana da shugaban na Ukraine a lokacin yaƙin neman zaɓe. "Na yi imani Amurka ce jagora a ƙasashe masu kare 'yancin dimokuraɗiyya," abin da Pence ya shaidawa gidan talabijin ɗin NBC News kenan, kafar da ta fara ba da rahoton ziyararsa. Ya ƙara da cewa zuwa na nan a matsayina na ɗan ƙasa farar hula da samun damar gani da ido irin jarumtakar sojojin Ukraine da ke fafatawa a fagen daga ya sa na ƙudiri aniyar ci gaba da yin kiran samun gagarumin goyon bayan Amurka don abokan hulɗar na Ukraine da sauran ƙasashe. Ana sa ran batun sakamakon boron shugaban mayaƙan Wagner Yevgeny Prigozhin da aka dakatar da kuma gudun hijirarsa zuwa Belarus za su mamaye manyan batutuwa bayan Ukraine a tattaunawar da za a yi a taron kolin NATO na bana a ranakun 11 da 12 ga watan Yuli. Taron zai gudana ne a Vilnius, babban birnin Lithuania, mai tazarar kilomita 35 daga bakin iyakar sabon mazaunin Prigozhin, abin da ke nuna buƙatar ƙarfafa matakan tsaro daga gabashin ƙasashen ƙawancen NATO cikin gaggawa.
To, nan ba da jimawa ba Maryam za ta sake dawowa da ƙarashin labaran. Kafin nan za mu leƙa taskar rahotanninmu. Yayin da ake ta cece kuce a game da ziyarar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zuwa London a 'yan kwanakin da suka gabata, rahotanni na baya-bayan nan sun bayyana, wato sun nuna bayanan shugaban a game da makasudin wannan ziyarar da ya kai London, inda ya nuna cewa ya yi hakan ne domin ya ba sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu damar ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata. A wata hirar da na yi da wani mazaunin Amurka mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, Wato Aminu Yakubu Lame. Na fara da neman sanin ra'ayinsa a game da dalilan da shugaban ya bayar, sai ya ce.
Zai yi sun fita ne saboda mutane suna damun su. Don ko a jarida na karanta da wasu manyan-manyan mutanen dawa aka nuna su cewa wai sun je Daura wajen wannan shi tun da din wanda yaro ne, ko da yake aiki Buhari ne, amma san saboda sun je ne saboda yan uwantakan da yake da Buhari. Saboda haka akwai wanda za su je kuma ba za su samu ganin Buhari din ba, suka samu ganin sa shi ko kuma suka samu ganin Mamman Daura, wataƙila wannan kawai ya ishe su. Saboda haka ni ba bai ban mamaki.
Idan ka ce ya ishe Me kake nufi da haka?
Wani nufi da in kamar ba su ga Buhari shi kanshi ba, in suka ga Mamman Daura da ake ce suna kusa da Mamman Daura din, wataƙila kuma kamar yadda abubuwa ke nuna da shi wannan yaron tun da din, wataƙila kusan kamar sun ga Buhari ne, tunda wataƙila za su iya zuwa su yi magana da Buhari su faɗa mishi.
Haka.
A da yadda nake tsammani, yadda al'adarmu, yadda muke abubuwa a gida. Kin san sai ka san wane, ka san wane, yawanci ba sai ka je ka ga shi wane ɗan ba. Ban ce Buhari yana neman cin hanci ba, in za a bashi wani abu din wataƙila mutane ba za su kai masa ba directly, sai dai su kai haka wataƙila kamar sojan Mamman Daura. Abinda mutum nawa za su samu su ga Bola Ahmed Tinubu? Dan yanzu wasu ana nuna wasu tsofin gwamnati masu na kuka cewa yanzu ya share su, da ba su samu su gan shi. To kin ga wataƙila ko wanda zai ga Buhari, wataƙila ma Mamman Dauran kiran waya kawai zai so ɗaya, Tinubu zai kira shi ko kuma zai sa wani na kusa da shi sosai ya kira shi.
Amma kana gani za a ci gaba da abin da ake kasan shi Bahaushe ya ce idan kiɗa ya sauya, rawa ma yakan sauya.
Ya faɗa masa abin da suke so.
Kana gani za a ci gaba da irin wannan? Ya samu iko a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu?
Zai yiwu, zai yi samu, tun da ai ina ji yana da hankali da tunani, yanzu ba zai yi nesa da Buhari ba a cikin gaggawa. In ma zai yi din sai a hankali. Tun da ya san matsalar da ya samu, musamman da 'yan arewa, ana ce a rinka nuna ya yi walakanta Buhari, ko Buhari ya je ya kasa ganin shi, ko baya kiran Buhari ba su magana ko wani abu nan.
Haka.
Duk da cewa Buhari ya ce yana so ya koma Daura don ya bashi, wato ya bashi lokaci da daman da zai abin sa Abuja. Duk da haka akwai wanda za su je su neme shi, na tabbata an Buhari ya kira, saboda yana so wato wannan abokantaka din da zumunci ya ci gaba, tunda ɗan siyasa ne.
Haka.
Amma kuma wataƙila ba zai zama na cewa an ce kuma da
Yanzu bari mu koma kan yadda ake gudanar da al'amuran shugabanci a ƙasashen duniya. Kai ɗan Najeriya ne, amma yanzu kana nan kuma kaga yadda ake yin abubuwa.
haka
Kana gani abu ne mai yiwuwa a ce mutumin da ya sauka zai iya baiwa sabon shugaban ƙasa mai iko damar baiwa mutane mukamai a gwamnati? Kuma idan hakan ne ma, hakan ya dace?
Wato ba Najeriya ba ne kawai ake wannan, ko Afirka, ko da yake namu daban, ko a nan Amerika na yi. Yanzu kika duba, zan iya ƙirga miki mutum uku huɗu wanda na san cewa sun yi aiki Obama. Obama ne ya yi nominate nasu suka shiga gwamnatin Biden.
Biden.
Yawwa, kamar yanzu ko da a nan jihar wanda na fi sanin wato 'yan siyasa mu na jihar nan, na san kusan fiye da muna da agencies guda 14, wato kamar ministry saka.
Haka. Ma'aikatu.
Kusan dukansu wanda sun yi aiki na gwamnan da, kuma da yake duka 'yan Republicans ne. Kin san fatin ma yana da fatin ma suna da faɗa a ciki.
Jam'iyya. Haka.
To wajen da ina ji na mai ɓaci na Najeriya, zan ce Najeriya saboda Najeriya na fi sani Afirka. Shi ne ya zama cewa aka kawo maganin cin hanci yayi yawa, sai ya zama da kin ga cewa an mance da sai an mance da zaɓen mutanen da za su zo su yi aiki, sai kawai wanda suka ba da kuɗi, suka ba da miliyoyi ko biliyoyi. Tunda to irin wannan kuma an san cewa suna shiga, me za su fara yi? Sai sun samu kuɗin su da suka kashe. Kin ga kamar nan za ki samu millionaires za su bar aikin su ko kasuwancin su su je su yi aiki gwamnati saboda suna neman su ƙara inganta wani abu.
Ba don suna neman kuɗi ba.
Ko da in ya zama da ce yawwa.
Aminu Yakubu Lame kenan, mazaunin Columbia a nan a jihar Ohio a nan Amurka, a hirata da shi a game da dalilan da ya sa shugaba Muhammadu Buhari ya tafi London. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Maryam da ƙarashin labaran duniya.
Babban jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya nemi kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya tsawaita wa'adin amincewa da ci gaba da gudanar da ayyukan jin kai da aka daɗe ana yi da shekara guda. Ayyukan da ke taimakawa miliyoyin mutane a arewa maso yammacin Siriya daga Turkiyya.
Ana buƙatar izini daga majalisar mai wakilai 15 saboda hukumomin Siriya ba su amince da ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniyar ba, waɗanda ke kai kayan agaji da suka hada da abinci da magunguna da matsuguni ga yankunan da 'yan adawa ke iko da su a Siriya tun daga shekarar 2014. A ranar 10 ga watan Yuli ake sa ran wa'adin izinin ayyukan na watanni 6 zai ƙare. Rasha da ke hulɗa da Siriya ta daɗe tana nuna shakku akan buƙatar gudanar da ayyukan, tana mai cewa kamata ya yi a kai agajin jin ƙai yankin da ke da mabukata daga cikin Siriya. Haka zalika, jakadan Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya Vasily Nebenzia ya sake bayar da hujjar ajiya Alhamis, yana mai cewa ayyukan agajin Majalisar Ɗinkin Duniya sun saɓa wa 'yanci da ƙarfin ikon ƙasar Siriya. Kamfanonin China da na Rasha za su zuba jarin sama da dala biliyan 1.4 wajen haƙo sinadarin lithium a Bolivia, ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da tarin ma'adanan da ake amfani da shi wajen sarrafa batirin motoci masu amfani da lantarki, a cewar gwamnatin La Paz a yau Juma'a. A wani taro da aka yi, shugaban Bolivia Luis Arce ya faɗi cewa kamfanin CITIC Guoan na China da kamfanin Uranium One na Rasha, dukansu waɗanda gwamnatin ƙasashen su ke da hannun jari sosai a cikinsu, za su haɗa hannu da kamfanin YLB mallakar gwamnatin Bolivia don gina cibiyoyin sarrafa sinadarin lithium carbonate guda biyu.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu koma taskar rahotanninmu wanda zai kai mu ƙasar Kamaru, inda hankulan al'ummar ƙasar ya koma kan wata dambar wadda ta kaure tsakanin wani hamshakin attajiri, Alhaji Baba Dan Fullo, wanda gwamnatin Afirka ta Kudu ta ƙwace kaddarorinsa masu yawa. Wannan al'amari ya tunzura Dan Fullo ya lashe takwabin kwato haƙƙinsa, inda ya garzaya kotu da nufin kai ƙaran kamfanonin da wato kamfanonin Afirka ta wanda kamfanonin Afirka ta Kudu take da hannun jari a ciki kamar MTN da Chococam. Muhammad Babachir Ladan yana ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan matsalar ta samo asali a shekarar 2020, inda Babban Bankin Afirka ta Kudu FNB ya siyar da kadarorin Ahmadu Baba Ɗan Fullo a wannan ƙasar. A cewar bankin, wannan babban ɗan kasuwar ƙasar Kamaru ya kasa biyan bashi da suke bin sa tun shekarar 2019. Baba Ɗan Fullo wanda ake zargi ya musanta gaskiyar lamarin, kuma ya yi magana kan wata ƙarya da ke da nufin ƙwace masa kadarorinsa ta hannun kamfaninsa mai taken Best Invest, wanda aka fi sani ta ɓangaren gidaje a ƙasar Afirka ta Kudu. Ƙaran nasa bai yi nasara ba a kotun kan matakin da FNB ta ɗauka a Afirka ta Kudu. Daga nan ne Baba Ɗan Fullo ya juya ga gidajen shari'a a ƙasar Kamaru tare da manufar karɓe asusun ajiyar banki na MTN Broadband Telecoms, Mobile Money Corporation da Chococam domin kwato kuɗaɗen da bankin First National Bank ya karkatar. Don haka Baba Ɗan Fullo ya fusata da MTN Kamaru da Chococam domin su rassan kamfanonin Public Investment Corporation ne, wanda kuma ke da hannun jari a bankin First National Bank. Mun tattauna da Musa Usaini, mai magana da yawun Alhaji Baba Ɗan Fullo, ga abun da ya ce game da wannan lamari.
Akwai kamfanoni manya guda biyu a ƙasar Kamaru, MTN da Chococam, wanda suna da manya-manyan hannu na jari a cikin wannan babban kamfanin ne. A yin haka ne gwamnati ta masu shari'a, ba gwamnati ba, masu shari'a suka tabbatar da cewa suna da alaka da shi. To tun da dai sun cinye masa nasa a can, a nan ɗin nan sai kama nasu domin a yi wato amfani da hikimar ka cinawa na cinaka, ko kuma amfani da hikimar in ka ɗauki nawa riƙe naka a ƙasanmu domin ka samu ka saki nawa. To abin da ya haɗa shi kenan da MTN da Orange bisa kan cin zarafi da aka yi masa a ƙasar South Africa, da kuma wato harka na ƙabilanci da zalunci da aka yi muraran, wanda mutum ne wanda ya ba da duk wani garanti cewa zai biya bashi, kuma bashin da ba shi ya nema ba ma neman sa aka yi da shi.
To kaga wannan shine babban kuce na kuce da ake a ƙasar Kamaru a yau.
Daraktocin MTN Cameroon su kuma suka ce,
Contrairement à ce qui est allégué, ni le banquier de Bestinver, ni la Public Investment Corporation ne sont actionnaires de MTN Cameroun et ne plusieurs composition de l'actionnariat de MTN Cameroun est du domaine public.
sabanin abun da ake zarginmu da shi daga ma'aikacin banki na Bestinver har kamfanin Public Investment Corporation ba su da hannun jari a kamfanin MTN Kamaru. Har ila yau sun ƙara da cewa
MTN Cameroun, toute autre entreprise à capitaux sud-africains
ba mu fahimci yadda za a bayar da umarnin karɓe asusun ajiyar bankinmu na MTN Kamaru ba, alhali ba alakanta mu da Bestinver ko ɗan fullo ba, har ma da ma'aikacin bankin na Afirka ta Kudu.
basée au Cameroun, être impliquée dans cette affaire. Nous avons obtenu le dossier des tribunaux sud-africains relatif à l'affaire Bestinver et MTN Cameroun.
Ahmadu Baba ɗan Fullo na fatar a kwato masa haƙƙinsa na kuɗi kimanin biliyan 259 na kuɗin sefa a ƙarshen wannan shari'a akan waɗannan rassan Afirka ta Kudu a ƙasar Kamaru. Muhammad Bashir Ladan, muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad Bashir Ladan. To kada a manta waɗannan shirye-shiryen suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu agogonmu a nan Washington yana cewa ƙarfe 1 da minti da misalin ƙarfe 10 minti 17 na dare. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Ganin dogon jerin gwanon motocin da suka yi rakiya ga Sanata Bola Ahmed Tinubu ya sa wasu 'yan ƙasa sun fara gaya wa duniya cewa Tinubun da ake yaban shi da sallah fa yana nema ya kasa alwala.
Idan ka ɗauki duk zirga-zirgar da shugaban ƙasa zai, aka ce sai an jera irin waɗannan motocin, to in ka auna kuɗin man da zai amfani da su a cikin watanni 3, wannan zai iya sayan makamai masu yawa domin tunkara matsalar tsaro da ake fuskanta.
Sai dai kuma su jigajigan jam'iyyar APC da su aka yi jam'iyyar ACN ta Tinubu a baya gaya wa duniya suke cewa sabuwar gwamnatin Tinubu fa za ta yi maganin waɗanda suka riƙe mukami a baya amma aka same su da walawala.
Shi Janar Muhammadu Buhari ai yawanci ai mai burum-burum ne. Saboda haka duk wanda ya san cewa ya ɗibi kuɗin al'umma na ƙasa, dole ne a tattaro shi dama al'umma da kuɗin su a sama al'umma ayyuka.
Game da maganar ciyo curin bashi domin tallafawa talakawa kuwa, masana tattalin arziki na ke cewa ba ciyo bashi ne matsala ba, amma dai inda aka antaye kuɗin ne ka iya yi wa ƙasar illa.
Shi ciwo bashi ba laifi ba ne, matuƙar za a yi amfani da shi wajen abubuwan da zai samar da kuɗi a ƙasa ko kuma bashin ya biya kansa. Ba a ɗaukan bashi a biya albashi, ba a ɗaukan bashi a biya tallafi.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da ke fatan lafiya kalau kuka shashe gulgulan sallah. Shiri na 124 cikin jerin shashiren Manuniyan da kullum burin shi masu sauraro su samu sauƙin rayuwar da za su yi ta faman walwala. Mai yiwuwa kuma neman walwalar walawar da ta sa aka ga jerin gwanan motocin da suka yi rakiya ga Sanata Bola Ahmed Tinubu ne ya sa wasu suka fara tsulawa gwamnatin bulala. Dakta Yahuza Ahmad Getso da kan yi fashin baki akan al'amuran yau da kullun da kuma na tsaro ya ce akwai wasu abubuwa shida da ya kamata 'yan ƙasa su kalla.
To a nan wato abubuwa ne ya kamata mu duba guda shida, domin ina ganin a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci irin wannan bai kai lokacin da ya kamata al'umma su fara ƙalubalantar gwamnatin ba bisa waɗansu dalilai waɗanda wani lokaci zan yi magana a kansu. Waɗancan abubuwa guda shida na ce za mu duba su ne: abu na farko, an kafa sabuwar gwamnati kuma akwai inna rududu. Inna rududu, abin da nake nufi, akwai waɗanda suke kokowar lallai shugaban ƙasa ya riƙa ganin su tare da shi, da haka watakila ina hasashen cewar suna cikin waɗanda motocinsu ke bin tawagar shugaban ƙasa. Abu na biyu da za mu duba shine halin yanayi da ƙasar Najeriya take ciki na tsaro. Akwai buƙatar mu tantance mu gani shin waɗannan motoci na jami'an tsaro ne ko na su wane ne. Abu na uku, ina hasashen waɗanda suke kokowar neman mukamai suna ƙoƙarin yin ta maza domin kowa ya ga cewar an gan shi kuma an gan shi tare da shugaban ƙasa. Sannan abu na huɗu, wato akwai motoci waɗanda ake ajiyewa don shirin kota kwana. Sannan abu na ƙarshe, idan har shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da Irin wannan, to lalle zai zama almubazzaranci, saboda idan ka ɗauki duk zirga-zirgar da shugaban ƙasa zai, aka ce sai an jera irin waɗannan motocin, to in ka auna kuɗin man da zai amfani da su a cikin watanni 3, wannan zai iya gina asibiti a wani guri, zai iya gina makaranta a wani guri, ko kuma uwa uba sayan makamai masu yawa waɗanda za a iya amfani da su domin tunkara matsalar tsaro da ake fuskanta.
Sai dai kuma tsohon ɗan masaukilan tarayyar Najeriya da jigo ne a tsohuwar jam'iyyar ACN ta Sanata Bola Ahmad Tinubu, Honorable Muhammad Bakar Mamadi, ya ce duk da zaman gida ɗaya tsakanin shugaba Tinubu da Buhari, ya zama dole ne Tinubun ya bibi dukkanin wata badakala.
Tun kafin Tinubu Allah ya bashi mulki, ai abubuwan nan a bayyane ya hangen abubuwan. Saboda haka yana da ainihin blueprint ɗin shi na irin aiki da ya kamata ya aiwatar da gwamnati. Shi Janar Muhammadu Buhari ai yawanci ai mai burum ne. An dinga kawo mai abu ne wanda shi bi kanshi sai yanzu yake fahimta cewa an yaudare shi. Abin da ake ce mai za a yi ko an yi saɓani da abin da ke gani yanzu. Saboda haka duk wanda ya san cewa ya ɗibi kuɗin al'umma na ƙasa, dole ne a tattaro shi ya dama al'umma da kuɗin su a sama al'umma ayyuka, ba za a ƙyale su ba.
Ba ku ganin kada a ce cin diddige ne kuma duk da ke jam'iyyarsa ɗaya?
Wallahi ba cin diddige ba ne. Shi ma Buhari da Allah ya fahimta da shi haka, da ba za a haka ba. To amma tun sun lulluɓe bai fahimta ba, kuma Allah ya kawo wanda ya fahimta, shikenan. Shi ma goyon baya kamata ya ba Tinubu dan a samu a da dukiyar al'umma.
Ana zargin Tinubu da naɗe-naɗen shi kamar tsohuwar jam'iyyar ACN kawai ke nema ya dawo da ita, ga Nuhu Ribadu, ga Femi.
Yana da kyau ko gidanka nan zaka yi aiki ka ɗebo mutane da suka san aiki, ba wai ka je ka ɗauko wani ka ɗauko wani ba. A'a, idan ka ɗauko mutane ba san aikin ba, a ƙarshe ba za a samu abin da ake so ba. Ai matsalar da aka samu kenan Janar Muhammadu Buhari. To tunda ana complain cewa Tinubu ya yi nisa, dole ɗauko masu ƙarancin shekaru su taimake shi, masu kuma experience na duniya, ba ma Najeriya ba. Abin da yake nan shi za ga cewa zai yi nasara.
Game da irin mutanen da ya kamata shugaban kasa Tinubu ya tunkuɗa wa mukamai kuwa, masani akan al'amuran yau da kullum Barista Aliyu Ya Musa ne ya ce ya kamata Tinubun ya taka sannu, kada ya taka tarkon tattago waɗanda suka jefa Najeriya cikin kwamatala.
Shawara ta ga ainihin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu a wajen naɗa mukamin ministers da ma abin da zaka ce jakadu na Najeriya a wasu ƙasashe wanda za su ainihin taimaki shugaban ƙasa wajen ba shi shawarwari wurin batun tattalin arziki da ma tsaro, yana da kyau a kalli abu biyu ne kacal. Na farko, mutane masu kishin ƙasa. Na biyu, mutane masu ra'ayin kansu. 'Yan siyasa sun ci amanar ƙasar nan, 'yan boko sun ci amanar ƙasar nan. Saboda haka yanzu batu ne da ya kamata shugaban ƙasa kawai ya watsa fatsa a cikin kogi a duba mutanen kirki. Saboda haka mu muna ganin idan an duba, akwai mutane irin su Almustafa, akwai ire-iren su da yawa a ƙasar nan waɗanda sun yi aiki a baya, an ga abin da suka yi. Saboda haka akwai buƙatan a zaɓo mutane, ba zancen siyasa ko kuma wani yan boko ba ne, zance ne kawai na mutane masu kishi kuma masu ra'ayi.
Tun bayan sanar da yunkurin ciyo curin bashi domin baiwa talakawa tallafin salala, wasu ƙwararru suka fara magana cewa wannan fa ka iya jefa Najeriya cikin matsala. Dr. Ahmad Ilyasu Sardaunan Misau ya ce ba a ciyo bashi don tallafi ga talakawa, don hakan ka iya yi wa tattalin arzikin ƙasa talala.
Shi ciwo bashi ba laifi ba ne matuƙar za a yi amfani da shi wajen abubuwan da zai samar da kuɗi a ƙasa ko kuma bashin ya biya kansa. Ba a ɗaukan bashi a biya albashi. Ba a ɗaukan bashi a biya tallafi wa mutane wanda ba za a samu kuɗi da zai biya waɗannan basussukan ba. Ba laifi ba ne a ba da tallafi, amma a yi aikin da za a samu kuɗin da za a samu raran baiwa mutane tallafi, ko kuma a yi musu aikin da za su samu sauƙi a rayuwarsu maimakon ka ba su tsaban kuɗi tallafi. Idan ka ciyo bashi ka inganta wutar lantarki, talaka ko mace a gida wanda take da sana'a, in wuta ta wadata, to kin ga bashin nan ya yi amfani wa talaka maimakon ka bashi a tallafi ko palliative na 5,000 ko 10,000. To ina amfanin ka ciyo bashi ka baiwa mutum 10,000? Ai abin da kuma za a samu kuɗin mai da bashin nan, misali manya-manyan hanyoyi da suke kaman Lagos Ibadan Express ko kuma Abuja Kaduna, in aka yi mata toll gate, duk mai mota da zai wuce ya ba da wani kuɗi tabbatacce, ba za a wuce shekara 1 ko 2 ba za a samu kuɗi maƙudai wanda za a rage bashin nan ko kuma ma a biya shi baki ɗaya.
Game da maganar makalkalewa kunge-kungen da lauyoyi ke kira technicalities a harkar shari'a Najeriya kuwa, masani a harkokin shari'ar kuma malami a jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Nasir Ali ne ya ce yana da kyau a san cewa waɗannan kunge-kunge fa suna da asali a shari'ar Najeriya, saboda haka katse su ma wani abu ne mai wahala.
Ai shi technicalities yana cikin law. Na daidai ma shi kanta technicalities sai lawyer mai iya, ma'ana shi ma ilimi ne, kuma za ka same shi a cikin harkar aikin lawyer. Sannan ina so in gaya maka shi case na pre-election, election related case, election petition kenan, ba ko lawyer ne iya ba. Akwai lauyoyin da suke su ne kwararru a wannan area. Saboda haka na daidai ilimi ne wannan kunge-kunge da ke ma'ana technicality da kake cewa shiga lokaci wannan. So wannan ba zai zama dalili a ce shi wannan Electoral Act ba ma zai iya ba.
Saboda abin da yasa ai already decision na wato hukunci na kotuna ya riga ya gabata. Saboda haka wajen fassara, interpretation kenan da kotu za ta bayar ko kuma yadda kotu za ta hangi abu, sun ba zai wuce abu ɗaya ba. Kasan saboda shi ita kansa akwai abin da suke da electoral jurisprudence, ma'ana wato.